Bayan ta kuma a hannun ta Malam Kabara wanda aka sa ta a hannun tasu mutum aka kawo masa miliyan 30 ya karɓa a hannunsa. Ba a taɓa ba a halifa miliyan 20, ko wallahi ba a taɓa ba shi miliyan 10 ba. Sai a wannan abin na Abuja a cikin ba da miliyan 10, a sarkin Kano ba da miliyan 10 ginin masallaci Abuja, ga shi na kusa gamawa. Amma wani duk inda halifa za shi da ne yake zuwa, na fi kowa sanin da halifa yake zuwa. Ba a taɓa ba wa halifa miliyan 10, ina rantsa muku da Allah. To abin kun magana abin duniya ce. Wato abubuwan suna da ban mamaki da ɗori. Wato in ana magana sai ga wanda ake maganar a can, wai su da mutane ne ake ga abin da ake gawa. Wai sun ma san malam ɗin ma ko ma sun san kadiriyar. Saboda yanzu maganar da ake halifan fa shi ne ya da kadiriya ake kadiriya. Wancan ko in an tafi ma fa ma ba ka ma san fa inda za a je da kai ba. Kai ba shi'a ba, kai ba izala ba, kai ba tijjaniya ba, kai ba ka san me kake yi ba. Saboda babu wani maganar zagin Mu'awiya a cikin kowace hanya, babu. Wannan wurdan da ake, babu inda a wata sunnan manzo Allah wai sahabbai suka taba haɗuwa suna wani wai riyadul janna, babu shi a cikin duk sunnan manzo Allah. Na rantsa muku da Allah, babu shi a hadisi. Wannan zikiran akwai su, ingantattu ne, ana yin su, amma sahabbai daban-daban suke yi, ba wai haɗa baki suke su ɗauka tare su ajiye. Wallahi ba wani zikirin da sahabbai a tara suka taɓa yi suka ɗauka tare suka sauke tare. Wallahi bid'a ne, ƙarya ne. Kuma idan akwai hadisin a rubutu a kawo shi nan, babu shi. Saboda haka in za ka zama sufi sak gaba ɗaya, to ka zama sufi ga abin da sufaye suke. Amma magana ce ta kuɗi, na faɗa ce ba haka ba ne. A amsar da ake bani, idan ba magana kuɗi ba ce, sanda aka ba Malam Kabara motoci guda biyu fijo lokacin baban gida sababbi, malam ya hau ɗaya, ɗauki sabuwar guda ɗaya ba wa Halifa. Me isa aka daina kula malam, ka daina kula Halifa? Me isa ka daina magana da su gaba ɗaya? Kuma wallahi ba ƙarya ne maka ba, ka daina kula malam, ka daina kula Halifa, saboda malam ya ɗauki sabuwar mota ya bashi. Magana abin duniya ce, kuma wallahi ta hasashe ne magana Halifa. Motocin da ake faɗa na Halifan haka ce, wani ma'aikacin Central Bank ne Halifa yake masa maulidi a Lagos duk shekara, shi ya bashi. Sai Peugeot 406 da mota ta ma ta fi da girma. Wannan 406 ɗin ƴar abuwa ne ya bawa shugaban Kadiriya ɗaya, shugaban Tijjaniya ɗaya, shugaban Izala ɗaya. A irin wannan ce aka bashi ƙwaya ɗaya. Tun da ake shugabannin ƙasar ba wanda ya taɓa washin sai wannan. Ba su ne motocin ba ne? To ita ma san da aka bashi wannan 406 ɗin, sai da aka ta tada ƙura. Dan me zai hau? Sai dai a sai a raba kuɗin. Ko da aka taɓa yin wannan abu? A ina aka taɓa wannan abu? Wannan ba su ne motocin Halifan ai. Wannan jif ɗin da za a ganta wanda Halifa yake wa maulidi a Lagos, almajirinsa shi ya baki. Sai kuma wannan 406 ɗin ƴar aduwa shi ne ya ba wa duk malamai shugabannin Kadiriya, Tijjaniya, Izala. To amma an magana sai a ce ba magana abin duniya ba ce. Akwai wani gida yana nan a kusa da library Murtala Muhammad Library, shekara 32 da suka wuce. Shi wanda yake wannan magana ta Halifa ya sha wucewa da mu ya nuna ce mana wannan gidan Halifa ne. Yana nan, duk wanda na kusa da wani a cikin ku sai na nuna muku. Daidai kwanar da za ta tafi Tahir Guest Palace, akwai wani gida mai bene in kan gurin wannan library din. Shekara 32 da suka wuce sai ya ce mana wannan gun na Halifa ne. Mu kuma kullum da fi kowa mun Halifa, duk da muka zo wuce gidan da Halifa sai in kallon gidan Halifa, zai kalli gidan ko ba zai kalli gidan ba. Mun ga shekara na kasa wa Halifa magana, na kasa tambayarsa, ina jin kunya. Ran nan sai Ahmadu Wada, ashe shi ma ya ji, shi ko da ban tare suka karatu da Halifa. Ahmadu Wada sai ce an ga wata mala ana ta cewa fa kana da gida. Sai nace ni ana ta sana Halifa da ban magana. Tun lokacin malam ba muka zo, Halifa ya ce wani gida ne? Muka ce ai yana nan a gun kaza. Muka ce ai mu je a ga gida. Halifa muka matsa masa, aka je da Halifa, aka tsaya, ya ce ina ne? Muka ce nan ne. Halifa ya ce dariya, ya ce dariya. Muna nan gidan irin na hanshakan masu arzikin nan ne. Abin mamaki, ta ina Halifa zai samu wannan gidan? Malam yana fita a taro masa taxi, ya fita a taxi, a ce Halifa ana da wannan gidan, a ina zai samu shi? Magana ce ta abin duniya. Kuma albarkan malam in ka ji za ka samu, kuma kowa na samu daidai gwargwado. Yanzu magana duk da kake, wannan filin mushen da aka gina, a wani kanti ka samu kuɗin da ka gina shi? Ba albarkan malam. In ba da albarkan malam ba, me za ka gina filin mushen? Kuma tun farko ai.
So cewa za a ƙwace filin mutane ne kaza kaza, sai maza maza ta sa harsashin masallaci a gurin. Ka san da ka samu fili, gida kake ne maka so gina gida ka gina a gurin. To amma in an tashi aka ce za a yi magana, sai a ce wai ba magana.